Ya ce matsalar Afirka ba ta shiga cikin tarihi ba.
To, babban magana.
Babban magana. Kenan shi tarihi ma bai san ba menene a tarihi. Tarihi akwai inda babu Afirka?
Ba zai yi ba.
Afirka ita a tushen tarihin duniya.
Ungurungun ba.
Kakin nan su sa'ad da suke zuwa biɗa ilimi wajen masanan Fir'auna.
Mutanen Masar, eh.
Misira.
Misira.
Fiye da shekara 7,000 ina ji. Can suke zuwa duka suna biɗa ilimi. Ilimi iri-iri. Akwai shi nan, abinda sun ka bari har yanzu yana ya zan mamaki, waɗannan abin ga gidajen duci da sun kai wannan.
Tarihi na Wannan dalar dutse wannan.
Dalar duci da ba a san yaya sun kai sun ka ɗaga su sun ka tunda guda ya kai ton 10 ko ton 20.
Har yanzu an kasa gane.
To ya ɗan adam zai iya ɗaga shi?
Har yanzu ana
In ba mai basira ba, wanda Allah ya ba basira.
Kwarai kuwa.
Har yanzu babu wanda ya yi irin shi. Wannan shi Cheikh Anta Diop ɗin nan, karatun da ya yi bisa kai ga wannan tarihi.
Ilimin tarihin nan ba.
Ya gwadi wannan tarihi na Misira baƙaƙen fata ne. Nasaru cikin kumbiya su in sun gini, tunda tone gawaye sun kai ta yi, tunda sun san an sa arziki, sun kai ta tone gawaye, in sun tar da kamar an yi zane ga bango, tunda babbaku ne, zane baki ne suke.
Kwarai kuwa.
Ba su buɗe shi. Nasaru 'yan ƙasar Faransa da 'yan ƙasar Ingila Sai sun sake mai zane, sai a maida shi fari ko a maida shi wani ja, a mai dai alaƙa da baƙin mutum, tunda baƙin mutum an ce bai isa ba.
Ingila da sauransu. Bai isa ya shiga tarihi ba.
To cikin wannan babban gidan tarihi, Sarkozy ya ce matsala ɗan Senegal, Cheikh Anta Diop, ya ce musu matsalar kuku ba ku shiga cikin tarihi ba, ba ku da tarihi.
Kenan ba a san da bakin mutum.
Baƙin mutum.
A labarin duniya sama shi ba kowa ne.
Shi ba komi ba ne.
Inna lillahi.
Sarkozy ya yi shi. Banda shi, Emmanuel Macron wanga dai da kake gani mai gyaɗin kai, ya tafi Belgique, Bruxelles, taron ƙungiyar Turai.
Eh, shi dai mai
Wani ya ce mai abin da kuke yi da ƙasar Niger ya zam jayayya, a samu mahita.
A je a sasan.
Sai ya ce ma mutumin, kai, ruhe min bakinka, Niger tamu ce, muke milkin Niger, abinda muka so ake yi Niger, ba mu ba wata ƙasa izini ba ta sa bakinta cikin sha'aninmu in dai ya fuskanci ƙasar Niger.
Tsakaninmu da Niger.
Eh, a ina tsakankanan su da Niger, tsakankanan su da bayinsu kam.
Da bayan su.
Tsakankanan su da bayinsu wani bai kamata ba ya sa baki. Dibin da suke muna kenan fa.
Inna lillahi.
Kana gane da haka nan ne. Disamba 12, 2023, akwai wani ɗan ƙasar Faransa da ya hito ya gayi zance da za ka ganin dibin da suke yi muna ne dukansu tun Napoleon har yanzu. Ya ce ɗan ƙaramin yaro wanga mara ilmi Macron shi ne ya sa idon 'yan Afirka ya buɗe. Kana ji wa? Mara ilmi ne ya sa idon mu 'yan Afirka sun ka buɗe. In mun bari ƙasashen nan sun cimma gurinsu na incin kai, kenan wadatanmu, arzikinmu da bayinmu duk kubce muna za su yi. Ɗiyanmu sai sun wahala, tunda yanzu 'yan ƙasashen nan bayinmu, koloni, su ne ke zuwa wajenmu suna lasa.
Cin rani ba.
Suna lasa.
Lasa.
Oh, abinda mun ka yada bisa shara. Yace in mun bari sun ka samu incin kansu, wannan abin sauya zai yi. Kenan ɗiyanmu da jikokinmu su ne za su koma zuwa Afirka su samu abin da za su ci bisa shara.
Kogo ya juye da mujiya.
Ya ce ƙasashen taron Turai duka ya kamata su gama kai don wannan abin ka a bari ya faru. Ya ce da Niger da Mali da Burkina, in guda ta ci nasara ko ƙasashen nan sun ka ci nasara cikin wannan tahiyar tasu, wannan tahiya ta incin kai da suke da gurin cikawa, sarwar ƙasashe biya za su In sun bi, mu kuma taɓewa za mu yi.
Biya za su yi.
Kenan mu gaida kan mu yarda wannan abin ya faru, mu samu guda cikinsu mu kashe, In mun kashe guda cikinsu, sarwa duka biya za su yi.
Sai su ji tsoro.
Haka ya ce. Wannan shi ya gaye shi. Don in gaya ma abin da a cikin kwakwalwar Faransa kenan, wannan naci kai ne ke ganin kamar naci ne suke yi, su daidai ne gare su. Bawanka ne, abin da ka so kake yi da shi. Bawanka bai da arzikin kanshi, arzikin bawanka arzikinka ne, tunda bawan ma naka ne.
Haka.
To haka dibin da suke Shine wannan abu na farko na nace wasu.
nasu lissahi ke.
Nace wasu ta bui shine arzikin da ke gare mu. Sun san banza garaɓasa suke ta kwasa shi.
Ƙwarai kuwa.
Yau wajen shekara 100. Shekara 100 tun shigo wasu zoke yanzu shekara 100 da wani abu. Suna nan suna kwasa arziki. Kai ya kai ma dibi hanyoyin da an ka sa kakinninmu da bulala da mi da mine ne, hanyoyi wanga da sun kai, gini wanga da sun kai, da mun ka ce an ba mu incin kai, Faransa rubutawa ta yi rijejeniya, ta ce duk kuɗin nan sai mun biya su. Kana ji?
To.
Eh.
Aikin da mu muka yi.
Aikin da mun kai ko an ka sa mun Wannan abu da bulala da sanda ake biye da kai.
kai. An ka sa mun kai. Kuma za ce sai ka biya.
Mutanen da an ka kashe Allah ɗaya san iyaka su. Kuma an ka ce wannan sai mun biya shi. Ba a san adadin nawa za a biya. Ita Haiti an gaya mata nawa za ta biya, ta biya. Mu ba a san adadi, muna nan cikin biya har yanzu. Sai da mun ka zo, ai kun yi ga kwanaki da mun ka ce wani Duka mun ka tattono su, mun ka twale, mun ka sa musu wuta.
waɗanga takardu aka tattono su.
Ba mu ma bari sun ka tai da cikin iska, wuta mun ka sa mun ka ƙone su.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka ce mun hita cikin wannan bautar.
Insha Allah.
To kaga shine muke ciki kenan, arzikinmu nasu ne. Shi an maharin nacewa wannan, in arzikinmu ya kubce musu, su sun san wanda sun ka gayi ne, sai sun koma wajenmu biɗa na ci.
abinci
Na uku, wannan ƙungiya da mun kai, kamar wanda sun ka gayi ne, sun ka ce ka a bari ta yi tasiri, tunda in ta yi tasiri wasu biya za su yi.
Sauran 'yan ƙasashen Afirka.
Sauran ƙasashe biya za su yi. To mu kuma ka gani ƙasashen Afirka da babu haɗin kai. Su can wasu ce ƙasashen Turai su taru bayan Faransa, su kama ma Faransa. Mu sai ka ga 'yan ƙasashen mu makwabta ma sun waye, babu wanda za ka iya jingina gare shi.
sun ware Babu.
In ka ce nan Nigeria sun gwabce, sai ka faɗu. Kenan baka dogara da su. In ka ce Benin za ka dogara da ita, sai ka kai ƙasa. Haka ne muke ciki. Su wanda lokacin da suna nan suna gama ƙarhi da ƙarhi, sun san da Faransa cuta ne take yi musu. Me tun da cutar da take yi musu wajen baƙin hwata ne, baƙin hwata ba ɗan adam ba ne, bai da mutunci, bai da daraja, bai da komi.
bai da daraja,
Dabba ma ta yi shi, wanda suke tattalin dabbar su, ba su yi ma dabbar su walaƙaicin da suke yi ma baƙar fata. Ka tai ka diba ka gani. Waɗanda da annan suna zagin mu daga can ƙasashen su, su diba su gani walaƙaicin da aka yi mu waɗanda annan kusa gare su, su ma tana zuwa gare su.
Insha Allah.
Lokaci ne dan in an ƙare unhwani da su, jiwa matattan mage za a yi musu.
Sosai kuwa.
Ran nan za su gane kuransu, kuma ba su da ma idon kuka balle su yi kuka.
Insha Allah.
Shi an maharin kaga wannan abin mahari uku ne sun ka gamu, shi ya sa Faransa ta nace. Na farko, ba su ɗauke mu da mutunci ba, ba su ɗauke mu mutum ba, ɗan adam wanda ana ɗan kewaya mishi, a bashi daraja, a yi mai gaisuwa imani. Na biyu, arzikinmu in ya kubce su ba komi ba ne. Na uku, ƙasashen ga uku in sun tsira, in sun tsira wasu biyar su za su yi. Akwai wasu tsoro da ke hana su shigowa tare da mu.
Amma sun san gaskiya ne.
Sun san gaskiya ne.
Kwarai.
Me wake da fatan bauta ba saboda Allah ya rayu cikin bauta, kai ka rayu cikin bauta ka mutu, iyanka su rayu cikin bauta su mutu, Kuma zuciyarka duka ba ta ce ma komi, ba ta ce ma lokaci ya kai da ya kamata mu amso incin kanmu, tunda dibin bayi ne ake muna.
jikoki su zo. Inci ko bai samu.
Amma inci bai samuwa da kwana.
Bai samu.
Ya za ka kwanta ana taka shi?
Insha Allah.
Mun babu kwanta insha Allah.
Mai girma shugaban kasa, kasancewar shi inci bai samuwa haka nan banza ko da kwana, kuma ba yadda za a yi a samu mutane su tashi su zagi ne ba tare da an samu haɗin kai ba, don shi aka kirkiro wannan ƙungiya ta AES inda kuka haɗa ƙarhi da ƙarhe tare. Akwai wata dubara gare mu A jimilce tsakankaninmu da waɗannan ƙasashe Mali da Burkina Faso, ko kuma a'a, mu Nijar ma mu karan kanmu muna da wata dubara wadda za mu kokowa mu cimma gaci ko mu cimma gurinmu akan wannan tahiya?
Ai wannan tambaya yau gashi muna tattauna, inda ba mu da wani dubara ba da mun kai wanga lokaci.
Haka.
Cikin shekara ta biyu muke wa.
Kwarai kuwa.
Kuma shekarar ga ta biyu da muke ciki, kullum yaƙinmu ne suke yi, kullum abin da zai samu cikin kunci ne suke dubara suna lisa su samu. Kenan da mun ka gane da haka nan, mun ka san in ba haɗa kanmu mun kai ba, ba mu kai wa zance. Sai mun ka tashi tun 16 ga watan September, kun san da mun kai Alliance des États du Sahel, ƙungiyar ƙasa uku na ƙasashen Sahel. Wannan mun ka ba ta ƙarhi 6 ga wata na Julai 2024 da mun kai Confédération États du Sahel, wadda ake ce ma Confédération AES. Wannan duka yana cikin biɗan mahita, tunda mun san da in mun ce guda guda ne, waɗannan mutanen
ba su bari mu.
Ba su bari mu. Uku ma da mun ka gama ƙarhi, ba mu da idon kwana, 'yan ƙasanmu ba su da idon kwana, tunda kowa ya gane, da yawa sun gane, sai dai abin da Allah ya yi.
Kwarai kuwa.
Amma yawan 'yan ƙasa sun gane, tunda kaga hitowar da suke yi, ba su yarda ba a yi musu milkin mallaka.
Kwarai kuwa.
Shi an maharin da mun kai wannan ƙungiya, mun ka hidda gimshiki uku wanda mun ka ce tare za mu yi komi. Shine gimshiki na tsaro, gimshiki na diplomasiya da gimshiki na ci gaba, development. Waɗannan mun ka ce komi za mu yi game kai, tare za mu yi shi. Kenan ka gani mahita ce muke fiɗa. Mun ka ce bisa kai ga gimshiki na tsaro wannan, mu yi rundunar sojoji wadda mun ka yi zance wannan ɗazu, wadda ita ce za ta kama muna, tunda mun san ta'addanci wanga kamar wadda ni gayi ne, ba ra'ayin 'yan ƙasashenmu ba ne. Abu ne da an kawo an sa musu cikin kai. Mu mun san maharin da an ka sa musu cikin kai, mun san ƙasashen da sun ka wuce bisa kai ga wannan hanya, ko da an ka sa bisa kai ga wannan hanya, ƙasashen nan yau babu su tsaye.
Haka.
Suna cikin Mawuyacin hali fiye da mu.
mawuyacin hali.
Mun san da wannan, kenan dole sai mun tsaya. Wadda mun ka yi shi cikin ƙungiyarmu ta AES, haka muke yin shi cikin ƙasarmu. Kana ganin sojawanmu suna mutuwa, amma farar fula suna mutuwa, amma ba mu zo ba mun ka ce mun zub da makami, Faransa mun gurhana, da Allah muna roƙon ki gafara. Wannan babu zancen tuba.
Na'am.
Insha Allah babu
zancen tuba. Za a ci gaba da gwagwarmaya.
Gwagwarmaya dole ne, babu wata hanya sai ta gwagwarmaya, kuma sai mun samu mahita ta nasara insha Allah.
A daidai wannan gaba, ko akwai wani kira